السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a yau Juma'a, yini na farko cikin watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 11, haka ne? 16 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatunmu na farko a cikin wannan shekara ta hijira da muka ambata. Karatun da ya sha rudani mai yawa, waɗansu sai malam ba zai dawo ba, waɗansu sai zai dawo, zai yi rabi ne ya koma, waɗansu sai kaza. To dai gashi dai na zo, Allah dai ya kawo ni, ko ba haka ba? A wancan shekara idan ba a manta ba, mun kare ne a ƙarshen suratul Najm, wato wajen wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu, ƙarshen suratul Najm. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Qamar. Suratul Qamar ita ce sura ta 54 cikin jerin surorin Alqur'ani in ka faro kirge daga sama, sannan tana kunshe da ayoyi 55 cif. Kuma kasancewar bayan sai ya yi jinkirin zuwa, wanda muna tsammani yana kan hanya, da haka za mu ci gaba a yinin yau da Malam Abubakar har kafin Malam Sa'idu ya zo insha Allah. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Ubangiji ta'ala ce iqtarabat as-sa'atu, hakika kiyama ta kusanto, wa shaqqal qamar, wata ya tsage, ya tsage ya rabu gida biyu. Wa in yarau ayatan, su kafiran Makka lokacin da duk suka ga wata aya wanda ya kamata ta ja hankalin su wajen imani, ya uridu, sai su kawar da kai, su kangare, su bijire, wa yaqulu, har kaji suna cewa sihrun mustamir, wato wannan sihiri ne wanda yake mustamir, zai faru ya kare, wato mustamir zahir batil mudmahillun an qarib, nan da yan kwanaki kaɗan ko rabu da shi zai zo ya wuce ya kare. Lokacin da duk manzon Allah ya nuna musu wata aya da ya kamata da hankalinsu, abin da suke faɗa ke sihirun mustamir. Sihir ɗin nan khabar ne li mubtada'in mahzuf taqdiruhu hadha, shine mubtada din. Sihirun sai zanto khabar, mustamir kuma sai zanto wato na addini. Wa kazzabu, sun kare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da ya zo da shi, wattaba'u ahwa'ahum, kuma sun bi soyayyen zukatan, wato sun ƙyale wahayi, sun bi abin da ya daɗi a rai. Wa kullu amrin mustaqir, Ubangiji ke kowane irin al'amari mustaqirrun, tabbatacce ne. Abinda wannan aya take nufi ko abin da wannan ɓangaren aya yake nufi, yana nufin kowane al'amari tabbatacce ne, bi ma'ana anna ahlul khair yastaqirruna fi jaza'il khair wa ahlul shar yastaqirruna fi jaza'il shar. Wato ma'abuta alkhairi a nan gidan duniya za su tabbata cikin sakamako na alheri gobe kiyama, ma'abuta sharri a nan gidan duniya za su tabbata cikin sakamako na sharri a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Shine ma'anar mu kullu amrin mustaqir, kowane al'amari wato tabbatacce ne ga ma'abutansa ko ga waɗanda suka cancanci a yi musu sakamako da shi. Wannan aya cewa iqtarabatu sa'atu, kiyama ta kusanta, makamancin ta wuce a baya, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Haka kuma azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa wa anzirhum yawma al-azifati idh al-qulubu lada al-hanajir kadhimin. Duk wannan abin da ke nuna kusantowar kiyama. Ata amrullahi fala tastajilu, Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Kiyama ta kusanta mutuka ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce lokacin da duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi yin hutuba, ihmarrat aynahu wa ala sawtihi wa shadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jaysh. Yayin da manzon Allah ya tashi yin mutane wa'azi, musamman abin da ya shafi gargaɗi da jan hankali, idan zai hutuba, ihmarrat aynahu, idanunsa sukan kada su ja, wa ala sautihi, sautin sana dagawa sama sai da nene sama na jin abin da ke faɗa. Dan abin nufi shine firgitarwa da razanar da mutane. Wasdadda ghadabuhu, kuma akan ga fushinsa ya tsananta sallallahu alaihi wa sallam. Yaqulu, cikin wa'azin ko hudubar zaka jina cewa sabbahakum wa masakum, saura kiris kiyama ta zo muku da safe ko saura kiris kiyama ta zo muku da yamma. Shine ma'anar sabbahakum wa masakum. Wa yaqulu, kuma zaka jina cewa bu'istu ana wa sa'a ka hataini, an turo ni tsakanina da kiyama ka hataini, kamar waɗannan. Wa yaqru bayna isbu'aihi sababa wal wusta, sai manzon Allah ya haɗa tsakanin in yatsun sa nan guda biyu, as-sababa wal wusta, wato da wannan manuniya da kuma dan yatsun tsakiya, sai ya haɗa ya ce an aiko ni cikin kiyama kamar wannan, ma'ana laysa hunaka sultun bayni wa bainaha, babu ko da rami zai tsakanina da kiyama, dan ni annabin ƙarshe, bayan na ba wani annabi zai zo. Inda a ce akwai tsammanin zuwan wani sabon annabi, to da akwai tsammanin duniya tana da sauran kwana ko tana da sauran shekaru, amma an riga an ci an ci, ba abin da ya riga ya kare, kamar mai rubutu ne ya rubutu ya kare, ba abin da ya rige sai sun wawura ta kuri, kaga magana ta riga ta kare, babu wani abu. To kiyama ta riga ta zo. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari ta hanyar riwaya daban-daban, ya zo kuma cikin Muslim, haka kuma ya zo cikin Sunan Tirmidhi, haka ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, haka ya zo cikin Sunan Bayhaqi, a Sunan Kubra na Imam Al-Bayhaqi, da lafazi daban-daban da salon zance daban-daban, amma dukkanin su abin da suke fa'idantarwa shine a wata riwaya kafirai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba su wata aya, abin nufi ya kawo musu wata mu'jiza da za ta nuna gaske cewa shi annabi ne daga wajen Ubangiji. Yace wata aya? Suka ce sai mu ga wata ya dare gida biyu. Haka wannan riwaya ta faɗa ta tsaya. A wata riwayar kuma ba a kawo maganar tambayar su ba, sai a kawo maganar cewa wata rana ana tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai kawai a ga wata ya rabe gida biyu. To wata riwaya da ta zo sai ta ce da wata ya rabe gida biyu, rabinsa sai ya faɗo kan dutsen, rabin kuma ɗayan sai ya faɗo ƙasan dutsen. To sai kuma wata riwaya ta zo daban sai ta ce a'a, da ya rabe gida biyu ya faɗo, sai rabin sa ya zo a gaban dutsen, rabin sa a bayan dutsen. To wata riwaya sai ta ƙara bayani wani dutse ne dan har mun san ko wanne ne ba. Sai wata riwaya sai ta ce wa hira'un bainahuma, ga kogon Hira, ga kogon Hira ana gani tsakanin ɓangaren mutan guda biyu, nan wannan ya faɗi nan, wannan ya faɗi nan, ga kogon Hira a tsakiyar. Sai wannan ya nuna wani dutse ne wanda wannan wata ya faɗo kusa da shi, dutsen da kogon Hira ke cikin sa. Ina fata an fahimta. To wannan riwaya wata ta ce gaban dutsen rabin ya faɗo, rabi kuma bayan dutse, wata ce saman dutsen ya faɗo, rabi kuma a gaban dutsen. A nan ba sun kula da juna tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu, domin mai kallo a yanzu za ka ce ga wani dutse a gaban ka, an jeho wani abu ya rabu gida biyu, ɗaya ya faɗo nan gaban ka inda kake gani, ɗaya ya faɗa bayan ka, ko kuma ɗaya ya faɗo gaban ka, ɗaya ya faɗa saman ka, duk ɗaya ne, domin wanda ya faɗo gaban ka ka gani, wanda ya faɗa bayan ka ko za ka ga kamar da ya faɗa, kamar saman dutsen ya faɗa, bayan ko ba saman ko faɗa bai na faɗa baya. Shi yasa wani marwayin hadisi sai ce ya faɗa baya, wani marwayin hadisi sai ce ya faɗa saman mai saman dutsen, amma dukan sun yi tufaki kan ɗaya ɓangaren na wata ina ya faɗo gaban dutsen, inda mai kallo ke iya kallo idan ya fuskanta. To wannan sun nemi haka, wai cewa idan manzon Allah ya kawo musu wannan alama ta cewa su manzo ne aikakke daga wajen Allah madaukakin sarki, idan ya so sai su yi imani. To amma da watan ya faɗo bisa ga haka din irin yadda suka nema din, duk da haka ba su yadda ba, sai suka ce wannan sihiri ne, haka sihirin mustamir, wato wannan sihiri ne wanda yake nan take za a zo a neme shi a rasa wata rana, ku rabu da shi, yayi ne, gaɗi bikin sallah ne, yanzu a taru yana jima a bari. Haka suka faɗa don wautar da hankalin mabiyan suka su yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ne wa kazzabu wa tabu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim.
To sai Allah ya ce ya aya ta gaba.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ubangiji ce wa laqad ja'ahum min al-anba'i, hakika ya zo wa kafiran Makka min al-anba'i na labarai, nau'uka na labarai kala kala na labarai daban-daban, ma fihi muzdajar, abin da a cikin sa akwai tsawa da wa'azi da gargaɗi, wanda inda suna ji da sun ji. Dan labarin Adawa ya zo musu da yadda Allah ya yi da su, labarin Samudawa ya zo musu da yadda Allah ya yi da su, labarin Fir'auna ya zo musu da yadda Allah ya yi da su. Duk wannan labarai ne wanda ma fihi muzdajar, cikin sa akwai wa'azi, cikin sa akwai gargaɗi. Hikmatun balighatu, wato shi alqur'ani mai girma hikima ce gamsasshiya, domin ya ƙunshi labari, ya ƙunshi umarni, ya ƙunshi hani, ya ƙunshi wa'ad alkawali na gari na gidan aljanna ga wanda ya imani, ya ƙunshi wa'id narkon azaba da alkawalin azabtarwa ga wanda ya kafirce ma Allah. Ga kuma misalai daban-daban da Ubangiji ya buga cikin alqur'ani, wa tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Dukkan waɗannan misalai da Qur'ani ya kunsa a cikin sa akwai hikima, shine hikmatun baliga. Amma ta ladin fa ma tughni nuzur, yaya masu gargaɗi za su amfana? Ta yaya masu gargaɗi za su amfana? Abin nufi masu gargaɗi sai dai su yi, amma wa'azinsu ba zai amfani wanda Allah ya rubuta cewa shi batacce ba ne ba. Mai wa'azi sai dai ya yi jan kunne da wa'azi da zai ba zai amfanar da mai saurare ba, matuƙar Allah ya riga rubuta cikin ahlul shaqawa. Shine ma'ana fa ma tughni nuzur, wani gamsarwa ko masu wa'azi za su yi, wani amfanarwa masu wa'azi za su yi. Idan mun ɗauki ma a nan cewa istifhamiyya ce, sai mun so istifham ne amma ma'ana unnafi ko ne nan, an gane ko? Idan ku mun ce fa ma tughni nuzur, ma a nan nafiya ce, abin nufi ma tughni nuzur, masu wa'azi ba za su amfanar da kowa ba sai wanda Allah ya kaddara amfanuwarsa. To wannan aya kuma tana nan a haka take, gaskatuwarta ya zo a waɗansu ayoyi daban-daban. Allah ya ce wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ta yaya za a yi ayoyi su gamsar ko su yi amfani? Ta yaya za a yi masu gargaɗi su amfanar da mutum ko su yi amfani ga mutanen da Allah ya kaddara ba za su yi imani ba? Akwai mutanen da duk irin wa'azin za su yi ba za su yi imani ba, saboda Ubangiji ta'ala bai so su da shirya ba. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yurid Allah an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To Allah ka samu cikin shirya. Sai Allah ya tawalla an ka wadda kai rabu da su, tunda dai kawo wa'azi sun ji, kai ka riga ka gama naka. Tunatar da su yau mai da da'i, ranar da wani mai sanarwa zai ba da sanarwa, ranar da wani mai kira zai yi kira ila shay'in nukur, ya zuwa ga wani abu da mutane ke yi, shine taruwa a gaban Allah ranar tashin kiyama, binciken ayyukan mutane, sakamako da za a yi a azabtar da waɗanda suka cancanci musu azaba. Wannan shay'un nukur la'annahu amrun takrahu al-qulub, abu ne da suka tafi ba mai sani. Khushan absaruhum, a wannan rana za a tara kafirai khushan absaruhum, gannan su suna makaskanta. Kowanne ganin sa kawai idan ka kalle shi za a ga ya rena fata, irin yadda Bahaushe ke faɗa. Da ka gani ka kaskantacce, ka ga wulakantacce, ka ga wanda yake cikin tashin hankali na ƙarshe. Ka san ido na mara gaskiya ko a nan gidan duniya kana gane tsakanin wanda yake cikin walwala da wanda yake cikin halin wani ya da ya kalle ka daga idan su za ka gane. Za ka karanta a shafin farko na fuskarsa da shafi na biyu na fuskarsa cewa lalle wannan yana cikin kaskanci. Shine khushan absaruhum, idanunsu suna kaskantattu ko kuma gannan suna kaskantattu. A wata qira'a khashi'an absaruhum, wato duka dai ma'anar su ɗaya. Yakhrujuna min al-ajdath, za su rinka fitowa daga cikin kaburbura ka annahum jaradun, kamar su fari ne muntakir waɗanda suke masu ɗaiɗaituwa. Lokacin da dangin fara suka taru akan wata itaciya, idan ka girgiza reshen ta, me ke faruwa in sun tashi? Wani gabas, wani ya, wani kudu, wani arewa, wani sama, wani kasa. To haka mutane za su fito daga cikin kabarin ranar tashin kiyama a rikice, a firgice, ba wanda zai aminta sai wanda Allah ya zai aminta da shi. Wa hum min faza'in yawma idhin amin. Allah ta mutu to sai Allah ya
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Muhti'ina za ka ga suna gaggawa su mutane din ila da'i zuwa ga wannan mai shela da ya zo yana kira wanda zai tara mutane gaba ɗaya. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala wa khashat al-aswat lir-rahman fala tasma'u illa hamsa. Ranar da mutane za su rinka bin wani mai shela guda ɗaya zai kira, dole kowa ya da mai kuɗi da mai sarauta, da wanda yake da kuɗi da wanda bai da koko, da shugaba da wanda ake shugabanta. La iwajalahu, ba wanda yake karkata. Wa khashat al-aswat lir-rahman, a wannan yini gaba ɗaya muryoyi sun sassauta, ba mai iya magana, an dangana wa ubangijin rahama shi ne yake da ikon yin magana. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai rada kawai mutane ke a tsakanin su, shine sautin ƙarami wanda ba a jin da mutum ke faɗa ranar tashin kiyama. Muhtiina ila da yaqulu al-kafiruna, kafirai za a ji suna faɗa a wannan yini suna cewa hadha yawmun asir, lalle wannan yini ne mai cike da wahala, yini ne wanda akwai azaba a cikin sa. To Allah ya tsare.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ubangiji ce kazzabat qablahum qaumun nuh, qablahum kafin kafiran yau, kazzabat qaumun nuh, da can mutanen annabi Nuhu sun karyata manzon da aka tura musu shine annabi Nuhu alaihi salam. Fa kazzabu abdana, allati sun karyata bawan mu, wato bawan mu a nan annabi Nuhu alaihi salam. Wa qalu, suka rinka cewa majnunun, ai shi mahaukaci ne. Wa zujir, Allah ce an firgitar da shi, an tsoratar da annabi Nuhu alaihi salam, shine usujir. Mutane sun razanar da shi, mutane sun firgitar da shi, da suka yi masa mai da suka ce la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al marjumin, in dai baka daina wannan wa'azi ba kai Nuhu, sai an jefe ka, sai ka zanto cikin wannan za a yi musu rajamu. Kaga cikin wannan zance akwai firgitarwa, gari guda su taru akan kai kadai cewa ko ka daina ko a jefe ka. Majnunun sun ce da shi mahaukaci ne, Allah ce wasu kuma an firgitar da shi, an razanar da shi. Wannan ita ce fassara mafi inganci ko mafi kusa da ma'anar kalmar larabcin da ke cikin hujjujin. An gane ku? Fada'a rabbahu, annabi Nuhu sai kira ubangijinsa, kira na neman agaji daga wajensa. Yace anni maghlubun fantasir, ya Ubangiji ni kan auren jayi an fi ƙarfi na, fantasir, da haka kawo taimako, kawo agaji, ka taimake ni ka agaza. Allah sai fa fatahna abwaaba sama, nan take sai muka buɗe kofofin sama. A kira Ibn Amir fa fatahna abwaaba sama bi tasdid ta, sai muka bubbuɗe kofofin sama. An gane ko? Bima'i, wato da wani irin ruwa munhamir mai yawan sauka, kasirun nuzul shine munhamir. Wa fajjarna al-arda, sannan muka bulbular da kasa gaba ɗaya ta zama mai uyunan, idanu na ruwa ko mare na ruwa. A wata qira'a uyunan, ita ma qira'a ce sabaiya, ko uyunan ko uyunan, dukkan su dai jam'i ne na kalmar ayin, fiha aynun jariya, yana nufin idanu na ruwa, marmari na ruwa. Fajjarna al-arda, mun bulbular da kasa ko mun bubbugar a cikin kasa din uyunan, wato mare mari na ruwa, faltaqal ma'u, wato kawai sai ruwa ya haɗu, wani daga sama wani daga kasa, ala amrin, kan wani al'amari kad qudir, wanda an riga an kaddara shi, an zartar da shi sai ya faru. Amran kana maf'ula shine halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salam sakamakon roƙon Ubangiji ne. Yace anni maghlubun fantasir, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Sakamakon haka kafin kun ta da bismillah Allah ya amsa addu'arsa, don abin da fa take nuna wa kenan, yana roƙo an amsa masa. Fa da rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaab as-sama. Wato nan take yana roƙo ana amsa masa kenan. Ina ba dan fahimta. To sai Allah ya
وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر.
Wani zai iya tambaya shi annabi Nuhu me ya faru gare shi bayan an riga an buɗe kofofin ruwa? Wannan ko mun riga mun karanta cikin suratul A'raf da cikin suratul Hud da cikin suratul Shu'ara da wani ɓangare cikin suratul Yunus da wani bangarori haka daban-daban, waɗanda Ubangiji ta Allah ya ba da labarin ya umarci annabi Nuhu alaihi salam da kera jirgin ruwa wanda aka tsamar da shi a cikin sa, shi da mutanensa. Aka umarce shi ya ɗauki min kulli zawjin ithnayn, cikin kowane nau'in halitta ya ɗauki aure, shine mace da namijin wannan halitta, cikin dabbobi, cikin tsuntsaye, ballantana cikin bil'adama, wanda su kaɗai ne suka tsira, wanda sun shiga cikin jirgin ruwa. A nan aka ce sai Allah ce wa hamalnahu, sai muka ɗauki annabi Nuhu alaihi salam ala zati alwahi, a bisa ga ma'abuciyar katakwaye wa dusur da kuma kusoshi. An fahimta ko? Alwa jam'i na lau, allau shine dukan wani salon yare na katako wanda aka tsaga shi. Daga nan ne muka ɗauki allo wanda muke rubutu da shi na gida. Asalin kalmar larabci ne Hausawa suka ara suka hausantar da ita, amma kan ta allo ya ta ce me allo, aka hausantar da kalmar. Wato launi din a larabci shine dukan wani katako da aka yi sale sale da shi, dukan wani planki na katako. Ka kamar wannan faɗin su za a ce masa lau. A blackboard da ake rubutu da shi a makaranta za a ce masa lau. Haka na rubutu da muke na gida shi ma za a ce masa allo. Jami'in ya zama alwa, wato katako daban-daban wanda an tsaga su ko an auna su ko an yanka su da zarto domin buƙatar da ake so. In ana son a yi allon karatu a yi, in ana son blackboard na makaranta a yi, in ana so a yi table banki a yi, in ana so kuma a yi wani abu a yi, in ana son a yi jirgin ruwa a yi, in ana son a yi mai alwahu wa dusur, wato abin nan kusa kusoshi kenan. An gane ko? Wato kaga sai annabi Nuhu alaihi salam yayi sana'a ta kafinta kenan. Waɗanda suka ce shine kafintan farko a duniya, dan dukkan wanda ya amfani da katako da kusa a wurin annabi Nuhu ya koya, shine ya fara sunnan da wannan sunnan ta amfanuwa da katako da kusa wajen sarrafa shi wajen dukkan waɗansu ayyuka daban-daban, musamman jirgin ruwan ne. Amalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri, tunda shi jirgin ruwa a larabci mace ce, sai aka ce tajri, sai jirgin yana gudana, dan ba za mu ce tana gudana ba, sai zan zo mai jin Hausa sai ya mun gwaranci. An fahimta ko? Yayin da duka zo fasaran alqur'ani mai girma, abin da ake so ka bayar shi ne ma'ana, ba tarjama harfiya ba. Abinda ake kira tarjama harfiya shine mutum ya yi direct translation na kalma, kalma ɗaiɗaikun kalmomi, ka ce kalma ta ce kaza, kalma ta ce kaza, ka fassara zuwa ga yare. Mai saurare ba zai fahimci saƙon ba. Da akwai bambancin yare, akwai abin da ga a larabci namiji ne, a Hausa kuma mace ne. Wani abin a larabci mace ne, a larabci ko ne, a Hausa kuma namiji ne. An fahimta ko? Akwai kuma abin da a larabci yana da jami'i, a Hausa ba da jami'i. Akwai abin da a Hausa yana da jami'i, a larabci ba da jami'i. Ina fata an fahimta. To idan kace za ka yi fassara ta kai tsaye, na buga mana misali yadda Hausa tun da Hausa ke tafsirin, amma kowane yare za ka fassara Qur'ani da shi, matuƙar daga larabci ne zuwa wani yare a duniya, turanci ne, Hausa ne, Kanuri ne, sai ka samu wannan matsala. Idan kace za ka yi fassara ta kai tsaye, sai ka yi gwaranci, wanda kake isarwa sako ba zai fahimta ba. A ka zo ka ce wa amalnahu ala zati alwahin, mun ɗauke shi akan ma'abuciyar katakwaye wa dusur da kuma akusoshi tajri ayyuna, tana gudana da ganin mu ko da kulawar mu. Dan Allah kun ne zuwa da kuka fahimta. Yasa kuke gani ana fitar tafsiri da aka fara zama a fahimta. Duk azumi sai an yi tafsiri a kowane kauye, a kowane gari, amma saboda direct translation ne. Amma idan ka sa alwa sai ka sai shi ne ake nufi, dusur me ake nufi, ya haɗa kalmomin gaba ɗaya me ake nufi, kalmar wani sako take isarwa. Jirgin ruwa fahimci jirgin ruwa, sawa mu ambace shi sunan namiji in Hausa muke yi, ko mu ambace shi sunan ta mace in Larabci muke yi, saƙon da yake wanda in ka bi fassara na ɗaiɗaikun kalmomi, saƙon ba zai kai da wanda suke isarwa saƙon ba. Ina ba fahimta. Saboda yan uwana ɗalibai masu karantarwa, masu wa'azantarwa, dole sai mutum ya fahimci wannan. Tajri bi ayunina, jirgin na guda bi ayunina, ƙarƙashin kulawar mu, in ji Ubangiji ta'ala. A'yun a nan gurin jam'i ne na ayin, lahum a'yunun la yubsiruna biha. A'yun ba jam'i ne na ayin ba, ayin kuma wato ido na gani kenan. To a nan a'yun jam'i, amma ba a nufin ido da shi a matsayin wato sifa daga cikin sifofin Allah da ya siffanta su, kamar da wasu malaman tafsiri suka bayyana. An fahimta ko? Domin inda za a bayyana shi a matsayin ido, Da Allah ya fuskanta da shi kamar yadda ya da bayani cikin ayoyi da hadisai daban-daban waɗanda a iya fahimtar haka, to wannan bai kai uku ba. Ubangiji ta'ala ya ba da bayanin cewa dujal za ku gane ya samu banda Ubangiji. Zai zo ya kashe raya a gaban idan, zai ce sama ta yi ruwa, ruwa ya sauka, zai ce kaza ya faru ya faru, sai ya buga dawar shi Allah ne yake to amma za ku gane na goji ne ba Allah gaske ba ne ba, za a ga mai ido ɗaya ne. Yace ubangijin ku ko ba mai ido ɗaya ba ne. Dujal ido ɗaya ne. Yace Ubangiji ko ba mai ido ɗaya ba ne ba. A ce ido ɗaya na kasu ne, ido biyu ba ne kamala ne. Da aka zo Ubangiji ya kore na kasu ga kansa, ya tabbatar da na kasu ga shi dujal. To tunda ya tabbatar da dujal na kasu, shi Allah bai ne zai tabbatar da shi kamala, shi ne siffantuwa da idanun da suka dace da shi ba irin na bayi ba, domin shi ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Abin da ke wahalar da mutane wajen fahimtar nusus waɗanda suke ɗauke da siffofin Allah shine mutum ne da'awar kamanta Allah da kansa. To nan gurin sai ya samu kansa cikin matsala, domin idan aka ce hannu, aka ce ido, aka ce ji, aka ce gani, aka ce rayuwa, kadai ba da ma'ana, sai an jingina mai su. Hannu ka ce kan yau na ga hannu, ba da ma'ana, don tun da jin Hausa ya fahimci hannu, amma hannu ne sai ka yi bayani. Hannun ɗan adam, hannun biri, hannun agogo, ina fata an fahimta, duk wannan mene ne? Hannu ne. Dan adam din, hannun mace, hannun namiji, dan adam din namiji ne, hannun babba, hannun yaro, hannun jariri, dukkanin su sunan su. Haka idan kace na ga kafa, ma'ana ta ba ta fitowa, sai mai saurare kan je kafar ne, dan ya san eh akwai kafafuwa, dan adam na da kafa, dabbobi na da kafa, tsuntsaye na da kafa, dan tsako na da kafa, mota na da kafa, waye na da kafa. To amma kafar duk da sunan ta kafa, sai dai ta dan adam daban da ta dabba, ta dabba daban da ta tsuntsu, ta tsuntsu daban da ta mota, ta mota daban da ta kaza, dan adam din ta babba daban da ta yaro. Da haka amma dukkan su sunan su ne. Haka in ji ne dukkan su sunan sa ne ji, in gani ne dukkan su sunan sa ne gani, amma da ka jingina mai shi sai a fahimci ma'anarsa. Hannun dan adam, jin dan adam, ganin dan adam, tafiyar dan adam, hawan dan adam, saukar dan adam, duk wannan an gane irin nan. To idan ka dawo jirgin ɓangaren Ubangiji, jin Allah, ganin Allah, ilimin Allah, ɗaukakuwan Allah, daidaiton Allah, menene duk abin da ka jingina ma Allah, da zaran ka faɗi kalmar Allah an san abin ya ga ban nawa da dan adam. Magana ta riga ta kare, dan shi Allah ne ka kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To amma waɗanda ba su fahimci wannan ba sai ce a ai idan kace Allah na da hannu ka kasance Allah da dan adam kenan, dan adam na da hannu, Allah na da hannu. Ya za a ce a tawilin hannu da mai ai sai a ce ba hannu ba kudura ake ne. To shike nan sai ka ce da shi to a ce Allah ba da rai, dan adam na da rai. Allah ya ce Allahu la ilaha illa hu al-hayy al-qayyum, kuma ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita. To da al-hayy da al-mayyit da cikin wannan duk ne Allah ya halitta ne, ya siffanta halittarsa da me rai, kuma ya siffanta kansa da me rai. Ina fatan fahimta. Amma rayuwa ta Allah daidai take da rayuwar halittunsa akwai bambanci, dan shi Allah ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Hayatuhu la yasbiquha adamun wa la yalhaquha zawal. Rayuwarsa babu ba ta riske ta ba, sannan babu ba za ta biyo bayan ta ba. Dan shi wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah kuma ya ce Allahumma anta al-awwal wa laysa fawqaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, anta al-awwal laysa qablaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, wal zahir wa laysa fawqaka shay, wal batin wa laysa dunaka shay. Sufan da shi da bayani mai fitowa fili ga dukkan wanda ya fahimci. To kaga annan gurin kenan duk abin da za a jingina ma Ubangiji ya yan uwa, wato zaka fassara shi ne cewa na Allah din shi kaɗai ya san ya yayi. Ni zan ba da labari yana da hannu yadda ya ba da labari, yana da rai yadda ya ba da labari, yana ji yana gani yadda ya ba da labari, rayuwa ne shi yadda ya ba da labari. Amma ba dole ba ne rayuwar su zanto irin tawa, irin tashi, irin taku, irin taka. A kan rayuwarsa daban, tamu daban, jinsa daban, namu daban, hannunsa daban, namu daban, ganinsa daban, namu daban, idansa daban, namu daban, komai nashi daban, namu daban.
Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wannan ka'idar ayar nan ka'ida ce wajen tauhidul asma'i was sifat. In duk mun bayyana wannan sai mu dawo tajri bi ayunina. Mun tabbatar Ubangiji ta'ala yana da ido yake ya tabbatar wa kansa. Ya yake da mutane ba. Ƙoƙarin ka gano ya yake ma kuskure ne. Tambayar ya yake ko bid'a ne. Yana da akwai magana ta kai. In wani mutum bai tambaye ka ya yake kuka ban sani ba. Domin na san al'ayin ala na fassara, amma kayfiyatu ainin lahi la adri. Ban sani ba kayfiyatu sifatullahi ta'ala biha la adri. Dan bai ba da labari da cikin alqur'ani ba, ba da labari da mun sani. Ya ba da labari kawai yana da kaza, to sai mu gaskata da akwai. Kar mu kawo ne mu ce kaza ke. Ina ba za mu fahimta. To inda mun ce biyu ne, amma ayyun a nan wurin zai kawo mana tangarda. Don ayyun na nufin me uku zuwa abin da ya sama jam'i ne. A larabci ko jam'i na farawa daga uku zuwa abin da ya sama. To shi ne suka ce ayyun din da ke nan gurin ba a nufin ayyun da ma'ana ido wanda Ubangiji siffanta da shi. Abin da ake nufi da shi kulawar Ubangiji, kiyayewar Ubangiji. Wannan jirgin ruwa ya gudana ne a cikin wannan ambaliyar ruwa da suka samu mutane da gudu ta dan su tare da kiyayewar Ubangiji, ƙarƙashin kulawar Ubangiji, ta yadda bai tuntura ba, igiyar ruwa ba ta tasiri a kansa ba. Shine tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur. Ina ba da kun fahimta. Sai kenan fasara ta biyu suka ce a'a, abin da ake nufi da ayun ana nufin biyu din, amma sai a kawo shi a sigar jami'i. Saboda me? Akwai ka'ida a larabci, shi mudafu ilayhi tsakanin shi da mudaf ɗinsa musu da dama ɗaya na ɗaukar hukuncin ɗaya. Abin nufi idan ya kasance mudafu ilayhi jam'i ne, to shi ma mudafin sun yi zanto jam'i ta fuskar lafazi kadai. لأنه اكتسب الجمعية من المضاف إليه المجموع، وسياسة hukuncin jam'i ne daga ne abokin da ke na mudafu ilayhi, sai da in zama mufrad wanda ya zama mufrad. Ina fata an fahimta. Ko da abin a asalinsa ba jam'i ba ne ba, mufrad ne ko musanna ne, amma in an yi idafan zuwa ga abin da yake jam'i ne sai a kawo shi a cikin jam'i. Ina fata mun fahimta. Allah ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Kaga a nan gurin qulub mata biyu zukata ma ya kamata su samu biyu ko su ne, amma za ta ce qulub aka wajen, amma jam'in a nan gurin ba a nufin jami'i shi ya yi nufi musanna, duba da cewa idan mun qulubuku ma din da alfu tasmiya ta muka, saboda haka lalle musanna ake da nan. Awalam yaru anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Kaga nan gurin ba ce aydina, bayan da kansa ya tabbatar hannaye biyu ne, bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Ya ce kuma da Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kaga nan ba tasmiya ne, musanna ne, amma sai ce mimma alayra anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Aydi ko ne ne jami, amma tun da na jami ne sai zan to aidi ma ya zama jami. Tun da ma wato nunul mu'azzim nafsuhu tana zuwa da ma'anar jami, tana zuwa da ma'anar al-mufrad al-mu'azzim nafsuhu, mutum ɗaya da ke girma kansa, wato dai jami ɗin ke dan ɗaya kan da dubu, ɗaya kan da miliyan, shi kaɗai ba ya zama miliyan kenan ba. La li'annahu yata'addad bal li'azamatihi subhanahu wa ta'ala. Allah la yata'addad, lakin li'azamatihi wa tafarrudihi wa sultanihi subhanahu wa ta'ala. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan jirgin ruwa na gudana ƙarƙashin gudanarwar mu, ƙarƙashin ikon mu da Allah. Jaza'an, mun yi haka ne jaza'an din na maf'ulun li ajlihi. An gane ko? An yi haka menene jaza'an? Yayi aiki cikin jaza'an, ma'ana fatahna abwaaba samai wa fajjarna al-arda, dukkan sa wannan jaza'an liman kana kufur, dan ya zanto sakamako liman kana kufur ga wanda aka kafircewa. Wadanda suka ce a'a, wannan tajri bi ayyuna shine ya aiki kan jaza'an dan ya kusa. Tajri bi ayyuna, wannan jirgin ruwa na gudana ƙarƙashin kulawar mu jaza'an, wannan sakamako ne liman kana kufur ga wanda aka kafirce masa. Waye aka kafircewa? Annabi Nuhu. Sai Allah ya saka ya masa da mai ɗaukar cikin jirgin ruwa, amma Allahu ala zati alwan wa dubur tajri bi ayyuna jaza'an liman kana kufur. Saboda an kafirce masa sai Allah ya saka ya masa da wannan. Ba yi imani da Allah ya saka ya masa wannan. An tabi za a yi masa ta'addanci, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, sai Allah ya saka ya masa wannan jaza'an liman kana kufur, sakamako ga wanda aka kafircewa. Allah ya ɗauke shi tun da wanda suka yi imani da shi a cikin wannan jirgin ruwa har zuwa barril aman, suka saukai gaskiyar tsira, Ubangiji ya amintar da su.
Allah ce wala qad taraknaha aya, wala qad haqiqa taraknaha, mun barta ita ne ita wannan jirgin ruwan ke tunda ba take a larabci. Wala qad taraknaha, haqiqa mun bar wannan jirgin ruwa aya a matsayin babbar aya. An gane ku me yake nufi da mun bar shi? Jirgin ruwan bai rufe ba, har yanzu ka ta bayan ragowar nan a duniya. Waɗansu jiragen ruwan da aka kera na ƙarfe ko na katako bayan haka wancan ko bayan kera wancan da shekaru dubbai yanzu babu su a tarihi, amma jirgin ruwan annabi Nuhu har yanzu yana nan, in ka je inda shi za a gaishe. Sai ya ce taraknaha aya, mun ƙyale shi zama aya. Fa hal min mudakkir, shin akwai da dogon wa'azi? Akwai mai jin gargaɗi ne zai ga wannan jirgin ruwan mana? Wa ya tsare shi hana shi lalacewa? Me yasa katakonsa tsari da gamsa kuka su lalata shi ba? Me yasa za ta lalata shi ba? Me yasa ba ya buƙatar wanda ya shafa masa mai? Ba ya buƙatar kaza, amma katakon yana nan Allah na ya tsare. Wiqayatullahi azanat an muda'afatin min al-furu'i wa an adin min al-utumi. Baka ko ga albarda bakin lakin ko ka bai kafa. To sai Allah ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, wato duba ga yaya azaba ta kasance wa nuzur, kuma yaya gargaɗin da na yi ya kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Ubangiji ce wala qad yassarna alqur'ana, hakika mun hore alqur'ani mai girma ya zanto mai sauƙi wajen karantawa, lizikri domin tunatar da mutane ko domin yin tunani, wa'azi da wa'azantarwa. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai ɗaukan wa'azi dan, akwai mai ɗaukan gargaɗi dan? Alqur'ani Allah ya hore shi, ba wai balarabe ba, mutane da dama a duniya suna haddace qur'ani. A yau al'ummar musulmi da suka haddace qur'ani waɗanda ba Laraba ba sun ninninka larabawa yawa. Gasar karatun qur'ani mai girma da ake a Makka duk shekaru larabawa sun ga abin mamaki. Daga mutum daga Najeriya, wani daga Ghana, wani daga Burkina Faso, wani daga China, ƙarshen duniya daga gabas kenan, wani daga Spain, ƙarshen duniya daga yamma, wani daga ina ne, su zo ba sa jin larabci ko kalma ɗaya ko zo in kace ka da larabci su iya ba, amma suna rera Qur'ani wanda balarabe ba ya yi. A wannan horewa ta Ubangiji. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi al-muttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Mun hore shi da harshen ka in aka cewa manzon Allah. Bayan mun hore shi akan harshen ka kai kadai ba, a'a mun hore shi da harshen ka da larabci, ya zama abin karantawa da larabci, da balaraban da wanda ba balarabe ba kowa ya iya kuma ya haddace. Wannan mu'jizan alqur'ani kenan. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai ɗaukan wa'azi da gargaɗi? Allah ce kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Kazzabat adun, hakika adawa sun karyata manzanni. Fa kaifa kana azabi, ku duba ku gani a tarihi yaya azaba ta ta kasance a gare su, wa nuzuri, kuma yaya gargaɗin da aka yi musu da ba su yi aiki da shi ba, yaya ƙarshen abu ya zanto tattare da su. Talatin.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ce inna arsalna alaihim rihan, lalle mu mun aiko musu da wata irin iska farfaran, ana masa fasara guda biyu, ko dai farfaran mai kugu wanda take da wani irin kara, ko kuma farfaran mai tsananin sanyi, iska ce mai sanyi wanda in ta bi ta kan abu sai ta busar da shi saboda sanyinta, in ta bi ta kan dan adam sai ta daskarar da jini a jikinka sai da jini ba zai kai ya komo ba, kaga halaka ce, ita ce farfar. Fi yawmi nahasin, a cikin wani ne wato wanda ke ɗauke da sharri shine nahas, yani shu, wato zuzu, wato yini mai ɗauke da shu'unci, mai ɗauke da sharri, mustamir kuma tabbatacce, ma'ana azabar da ta zo musu azabul dunya mawsulun bi azabil akhirah, azabul dunya ba ta kare ba, ta lahira za ta gabace, domin ta duniyar da ta zo ita za ta ɗauki ransu, ana ɗaukar ransu azaban kabari ta fara, ana buɗe ƙaho an fito ranar tashin kiyama kuma azabar lahira ta fara da kaskancin sai fara, shine mustamir kenan, abin zartewa yake. An gane ku? Wato kun ga larabci a can tazu mun ce sirrin mustamir abin da yake mai tafiya ko wanda zai lalace ya daidaita, a nan ko mustamir yani albaqi abin da yake wanzuwa, mutawasil wanda yake ci gaba baya yankewa, dole mun kashe.
Ina ba ta fahimta. Wato kalma ɗaya ta faɗi ma'anoni daban-daban, sai dai kawai abin da zaka wajen fassara karina zaka lura, wato menene kafin ta ko bayan ta shine zai tantance maka ma'anar da ake nufi da kalmar. Ina ba za mu fahimta. Fi yawmin nahsin mustamir tanzi'u nasa, ita wannan iska tana ta kayar da mutane, ka annahum, kai ka ce su mutanen annabi Hud alaihi salam a ajazu nakhlin, wato saiwa ne na dabino munkair wanda aka tuje. A ce a samu wata itace dabino a ture ta da ƙarfi, sai wanda ta fito za ga bakin gani dan sai war kasuwa ce. Abinda zan ma sai wani dabino lalle za ta yi girma kuma kila za ta yi tsawo da tsari tsawon da itacen dabino ke da. Dai idan aka yi itaciyar da bata ka jijiyar ta bata shiga kasa ba sosai, iska sai ne sai su ta. Amma ba ta ana ta iska itacen dabino ba sa faruwa. Sai dai iska mai ƙarfi wanda ya fita daga iska da aka saba gani yau da gobe, irin guguwa mai tsananin ƙarfi. To ko wannan idan ka samu itacen dabino a kwance za ka ga babu kyan gani, dan sai ga ta faɗi ga kuma abin nan. To an kamanta su da su itacen dabino saboda mutane ne masu ƙarfi ko masu girman jiki, shi yasa da ka zan sai kamar duk an ture dabino ne a ƙasa gashi nan ya faɗi. Shine ka annan mu'ajazu nakalin munqair, wato munqair wanda aka tuge shi daga cikin ƙasa da sai wata ba wai karya shi aka yi ba. An gane ko? To sai ta me fa kai makana azabi wa nuzur, duba ka ga yaya azaba ta kasance gare su wa nuzur da kuma gargaɗi na. Sai kuma Allah ce wala qad yassarna alquran.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wala qad yassarna alqur'ana, hakika mun hore shi wannan alqur'ani mai girma min zikri domin tunatarwa da wa'azantarwa ga mutane. Fa hal min muddakir, shin akwai mai ɗaukan gargaɗi dan akwai mai ɗaukan wa'azi? Ya Allah sa mu cikin masu ɗaukan wa'azi. Sai Allah ce
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Kazzabat samud bin nuzur, haka samudawa sun kare ta masu wa'azi da suka zo musu. Wato kun ga lafazin nuzur yana ɗaukar ma'anan gargaɗi ɗin kansa ko wa'azi ɗin kansa, sannan yakan zo nuzur da ma'anan jam'i na kalmar nazir, annazir min gargaɗi kenan. An gane ko? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Nuzur sai zanto jam'in sa kenan. Wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. An-nuzur kaga masu gargaɗi kenan. An gane ko? Kazzabat samud, mutanen samudawa, mutanen Annabi Salihu sun karyata an-nuzur ko kace gargaɗi ko sun karyata masu gargaɗi, domin karyata manzo ɗaya kamar karyata dukkan manzanni ne. A cikin can cikin sautu shu'ara da aka ce kazzabat samudul mursalin, haka kazzabat qaumun nuh al mursalin, kazzabat qaumun lut al mursalin, kazzabat ad al mursalin, da an ce sun karyata al mursalin al mursalin, a nan da aka ce an-nuzur an-nuzur an-nuzur. An fahimta ko? Al mursalin sun ke kan su ne dai a nan gurin jam'i ne masu gargaɗi, don kare su ne kamar kare sauran. Kazzabat samud bin nuzur fa qalu, da abin da suka rinka faɗa, a basharan minna wahidan, yanzu dan adam daga cikin mu guda ɗin dal bai zo su da yawa ba, nattabi'uhu, sai a ce mu bi shi, mu ƙyale dukkan abin da muka saba gani a da. Inna idan la fi dalalin wasu'ur, inna lalle mu idan ya har mun bi shi ɗin nan la fi dalalin, to muna cikin bata da wauta, wasu'ur sannan muna cikin tabewa. Lafazin su'ur yana nufin ana wahala, muna cikin wahalar da ya za a yi mutum da kawai ya zo ya yi wa'azi sai a sallama masa? Dan me ba turo da mala'iku da sallama masa ba? Dan me ba ta zo manzannin farko ba turo mana? Wai su suna ganin su ɗin nan sun fi ƙarfin manzo ɗaya yanzu, sai dai manzo sama da ɗaya, dan kan gare wa irin tasu. An gane ku? Su ne kazzabar samudu bin nuzur fa qalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dhalalin mas'ur. A ulqiya dhikru alayhi min bainina, suka ce a ulqiya dhikru alayhi, shin yanzu shi za a yi wa wahayi a kansa min bainina, a tsakanin mu muna ji muna gani, shi ne za a turo mala'ika zuwa gare shi? Bal abun ba haka ba ne ba, huwa kazzabun ashir, shi ɗin nan kazzabun makarici ne ashir, wato wanda yake mai girman kai, kawai neman shugabanci yake akan abin da suka fahimci annabi kenan da sai Allah ya
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Ubangiji ta lace sai alamu da sannu za su sani gadan a gobe man kazzabul ashir, wane ne makarecin kuma wane ne mai girman kai din, shi Annabi Salihu ko kuma su cikin su waye tabbata da ƙarya, waye tabbata da girman kai, shi waye masa waye zai ji ba, amma shi yayi sun ji su kaga kenan su ne makareta. Abin da ake nufi da gadan ba wai gobe ta gobe a ba, gobe ta gobe lahira. Kamar da Allah ya yi allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wato gobe ta lahira kenan, da sannu za su sani a gobe. A wata kira'a ta ta'lamu na gadan, da sannu za su sani a gobe ya kuma su karetawa man al-kazzab al-ashir, wane ne al-kazzab makareci, al-ashir ko mai girman kai. Inna mursilun naqati, Allah ce hakika mu mun aiko da wata taguwa ta matar raƙumi kenan, fitnatan lahum, dan ta zanto jarabawa a gare su. Fartaqibuhum, da haka kai manzon su, fartaqibuhum ka kiwace halin su kaga ya za su yi, wasabir kuma ka yi hakurin zama da su kan kangarewa da bijirewa da za su maka har kafin lokacin da za ka kama su da azaba. To wannan magana ta ya riga ya gabata ba, ina jin duk ba da mai ya mai cikin suratul araf, ya mai cikin kaza cikin kaza cikin kaza, cewa da suka nemi cewa a turo musu taguwa, Ubangiji ta Allah turo taguwa. Amma matsalar shine taguwar za ta raba ruwan sha tare da su, yau shan ta gobe shan, hadi na ta Allah ya zurfin malakun zurfin yawmin ma'lum, yau ku ku sha gobe kuma ku hakura ku za ku sha. Da haka idan kun zo wajen shan ku yau sai ku ɗiba, idan kun ɗiba abin da zai ishe ku gobe da na yau, ka gobe kun huta ba sai kun zo ba, ita kuma gobe ita za ta sanya ita kaɗai. Wala tamassuha bikum, kar ku yadda ku shafe su da wani cutarwa. Shine inna mursalan naqati fitnatan lahum fartakibuhum, ka kiwace halin su kaga za su kiyaye ƙa'idar da za mu ba su, wa sabir kuma sannan ka yi haƙuri. Akan ce sabara, akan ce sabara, duk kuma ana nufin haƙuri. Sai dai sabara haƙuri mai girma da mara girma, haƙuri cikin abin da yake akwai wahala ko ba wahala, amma duk lokacin da aka ce sabara to hakurin da yake akwai wahala yanzu ba kowa da kowa zai yi. An gane ko? Shi yasa ce wa mur'araka bi salati wa sabir alaiha, wa sabir alaiha, saboda mai sallah abu ne yau da gobe. Zakka to ɗaya ne a shekara, amma ɗan za su iya ballanta na sallah yau da gobe. In ba ta haƙuri za a yi ya ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Sallatin
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر.
Ubangiji su wa nabbi'uhum, ka ba su labari, duk wannan magana ce zuwa ga Annabi Salihu alaihi salam. Ka bai wa mutanen ka labarin annal ma'a qismatun bainakum, shi ruwan shan su din na garin su an raba tsakanin su da ita wannan taguwa. Wato hazu sabar, ma'ana ranar shan ruwan su za su samu ruwan da za su sha, kuma su ɗebi wanda suke tsammanin za su yi amfani da gobe. Ranar shan ruwan za su sanya ruwa gaba ɗaya, amma kuma su za su samu nono a wurinta wanda zai wadace su. Shine kullu shirbin mu'tabar, kowane ranar sha ba za ku taɓe ba, za ku samu abin da za ku dan samu, ko ku samu ruwa ko ku samu nono. Amma duk da haka saboda gajiyawa dan adam suka ce su ba za su iya ba. Ya za a ce ma rijiyar garin su ko rafin garin su wani sai wani ya zo an sar a sai an yi musu dictating din ya za a yi su ɗibi ruwa har na gobe a ƙyale mu, wanda zai ɗiba yau ɗiba, wanda yake so gobe gobe ya dawa, amma za a ce mana wai yau ku ɗauka banda gobe mu ba mu yadda ba. Suka hau kujerar nan. Da haka suka hau kujerar nan ya faru, fana da sahibahum, sai suka kirawo sahibinsu, suka kirawo wani wanda shi ne mafi taɓewar cikin su, mafi lalacewar cikin su, dan Allah ya ambata shi da cewa ashqa, wato mafi taɓewa mafi hasara. Idan ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha. Dole su suna kawo cewa shine Quddar ibn Salih ko Qudar ibn Salih. Kai daga jin sunan Qudar ai ba za a yi abin kirki ba. Qudar ibn Salih wato shine mafi taɓewar cikin su. Wa zai soke taguwan nan mu huta? Yace gani. Aka ce ai ya riga alƙawari, a kirawo shi. Fa nadaw sahibahum, sai suka kirawo sahibinsu. Fa ta'aba, sai ya karɓi mashin da aka wasa aka tanada dan kashe wannan taguwa. Fa aka kawai sai ya saka wannan taguwa ta faɗi ta mutu. An gane ku? To da ya taka mata ta faɗi ta mutu, me ya faru? Fa kaifa kana azabi wa nuzur.
Yaya azaba ta ta kasance, yaya kuma gargaɗi na da na yi musu. Kowa ya san labarin da abin ne abin da idan ba sa shi ka fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wasu kuyaha, wato annabin Allah na wannan lokaci ya ce da su naqatallahi, bi ma'ana ihzaru naqatallahi, ku ƙyale taguwar Ubangiji, wasu kuyaha, ku ƙyale ta da ranar shanta, ko ku sha a ranar naku, kar ku ci za ku kashe ta, kar ku kaza. Amma fa kazzabu, sai suka karyata shi, fa aqaruha, suka soke ta. Me faru? Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Ubangiji ta'ala ya dirkake su da azaba su duka, ba wanda ya saura cikin. Fa aqarun naqata wa atau an amri rabbihim kenan. Nan an ce aqarun naqata, can ma fa kazzabuha, fakazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Amma nan gurin fanadaw sahibahum fata'afa fa aqar, ba fa aqaru ba, kamar yadda aka faɗa a wajen sura. Can fa aqaruha, can ma fa aqaruha, amma nan fa aqar. Ai mai soke guda ɗaya ne. Ah, mutum 10 ya rasa soke raƙuma ɗaya, balantana gari guda ya rasa iya soke raƙuma ɗaya in aka ce kowa yi. Amma idan ɗaya yayi da goyon bayan sauran ya zama kamar laifin su ne. Shi yasa aka ce fa kazzabuhu fa aqaruha, sun soke ta. Ko da mutum ɗaya ne in sauran sun goyi baya da su aka yi. Ko da yanzu wani yake zance na batsa, yake kaza, yake kaza, yake kaza, kai kuma kana zaune baka bar wajen ba, kuma baka hana shi ba, ka goyi baya kenan. Da haka Allah ce wa idza ra'aita alladhina yaquluna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi dhalimin. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Dan me aka ce kar ku zauna da masu caca ko da ku ba ku yi? Dan me aka ce kar ka zauna da masu ludo ko karta ko da kai baka yi, kai dan kallo ne? Dan me aka ce kar ka zama kaza ko da ba kai ne ka tigi din ba? Dan saboda idan ka zauna innakum idan misluhum, zaman ka tare da su kun yi tarayya wajen zunubi ko da kai baka yi. Ina fata mun fahimta. To da haka tunda sun goyi bayan ya soke wannan taguwa kamar su suka yi, sai aka jingina aikin. Fa aqarun naqata wa atau an amr rabbihim fakazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakhafu uqbaha. Amma ƙarshen al'amari shi kadai fa nadaw sahibahum fata'afa fa aqar. Allah ce fa kaifa kana azabi wa sai ce
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ce inna arsalna alaihim, lalle mun aiko musu sayhatan, wata irin tsawa, wahida guda ɗaya, fakanu nan take sai suka kasance ka hashimil muhtazir, ka Hashim kamar ciyawa al muhtazir wadda ta bushe kurmus irma iska na ɗaukar ta ko'ina. Asbaha hasiman tazruhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in. Al-hasim ita ce ciyawa irin wanda damana ta yanke kuma ciyawar saboda bushewa har ta ba da kasa ta rijige, dabbobi sun kiwo sun bar sauran, ita ce Hashim. Ma'ana kenan an musu halakarwa, halakarwa ta ƙarshe kenan. Mazzaqnahum kullu mumazzaq kenan, an dammara su gaba ɗaya zanto babu su. Shine fa kanu ka hashimul muhtazir. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, hakika mun hore alqur'ani domin tunatarwa da gargaɗi. Fa hal min mudakkir, sai akwai mai jin wa'azi din, akwai mai gargaduwa din? Sai Allah ce
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ubangiji ce inna arsalna kazzabat qaumu lut, kai kazzabat qaumu lut bin nuzur. Mutanen annabi Lut sun karyata manzanni da suka zo musu, kamar yadda muka faɗa, karyata manzo ɗaya kamar karyata duka ne. Inna arsalna alaihim hasiban, lalle mun aiko musu da wata irin guguwa, wato iska mai ɗauke da tsakoyi a cikin ta, ita ce hasib. An gane ko? Illa ala lut, sai zurriyar gidan Lut ne kawai azabar ba ta shafe su ba. Najjaynahum, mun tsamar da su bi sahar da duku-duku, wato da asubahin fari kenan. Sahar dan ina al ashar da aka ce wal mustaghfirina bil ashar, shine kuma ake daga nan aka samu as-sahur, cin abincin da ake da wannan lokaci, ko as-suhur shi kanshi cin abincin, as-sahur abincin kansa. An gane ko? Najjaynahum bi sahar, kamar yadda kuma Allah ce wa bil ashari hum yastaghfirun, wato bayan Allah na gari lokacin wannan suna yin istighfari.
An gane ko? Najjaynahum, mun tsamar da su ne bi sahar, wato tun da asusubahin fari, kafin gari ya kai ga wayewa sun fice daga cikin gari. Sannan azaba ta cikin mutanen da safe bayan gari ya waye. Ni'matan min indina, wannan ni'ima ce ta musamman daga gare mu da muka yi wa annabi Lut da waɗansu daga cikin iyalin gidansa in ban da matarsa. Matarsa kam kamar da makaranta baya azaba ta safe ta. Mun karanta wannan cikin suratul Ankabut, mun karanta kuma cikin suratul Hud alaihi salam, in duk ku manta ba. An gane ku? Kazalika, kamar haka ne najzi muke yin sakamako man shakar ga dukkan wanda ya ibada ga Allah, domin a shukuru hakikatu shine al-ibadatu lillahi, bauta ma Allah shine godiya ga Allah. Ba ya godiya ta kai alhamdulillah mun gode Allah, wannan ɓangare ne ɗaya ne cikin ɗari, amma hakikanin godiya shine bauta ma Allah bisa ga tsarin da Allah yake so, ba tsarin da kai kake so ba. In Allah ya ce yi kaza, to sai ka yi a yadda yake so, ba a yadda kai kake so ba. Inda mutanen ba suke kuskure wani lokaci, Allah ya ce yi kaza sai in zo zan yi, amma in na tashi sai in yadda nake so ba yadda yake so ba. In na tashi sallah sai in yadda nake so ba yadda yake so ba. In na tashi zakka sai in bayar ga wanda nake so da yadda nake so zan fitar, dan cikul cikul kadan kadan, ba yadda shi Allah din yake so ba. Kaga ya za a karɓa kuma? So nake fa a karɓa, kaga dole sai na yadda yake so. An gane ko? To wannan shine hakikanin godiya. Kazalika najzi man shakar. Abin nufi dukkan wanda ya zanto mai bin Allah, ko da azaba ta zo al'amura za su zo masa da sauƙi. Allah zai saka muku gari shi ta hanyar ni'imta shi da tsira. Kazalika haqqan alaina nasrul mu'minin, haka wannan jil mu'minin da sauran. Sai Allah ya ce wa laqad anzarahum batasha.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ce wa laqad anzarahum, hakika annabi Lutu ya gargaɗi mutanensa batshatana, damkar mu in mun tashi damkar su da azaba. Ya ce da su ku yi hankali ba, rukun Allah ba sauƙi a cikin sa. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Ya gargade su wannan, amma fatamarau sai suka yi ta jayayya da shi, suna musu da shi, ba su yadda ba. Bin nuzur suka yi gargade, suka yi jayayya bin nuzur dangane da gargaɗin da ya musu ko jan hankalin da ya musu. Wa laqad rawaduhu an dhayfihi, hakika sun lallashe shi an dhayfihi game da bakin sa. Yayi baki mala'iku cikin siffar samari mazaje kyawawa abin sha'awa. Su kuma da mutanen garin jarraba su shine neman maza. Da haka da suka ga an yi baki a gidan Annabi Lut sai suka zo suna neman shi, sun zo zawarci ko sun zo a tsarince a ba su wannan samarin sai aikin banza da shi. Shine rawaduhu an baiti, sun nemi sun lallashe shi wato game da bakinsa. Ina ba an fahimta. Kamar da Allah ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Rawada shine kana neman abu ta hanyar lallashi, ta hanyar jan hankali. Ina fata an fahimta. Shine rawadu, sun lallashe shi an zaki game da bakin sa. Sannan ya iya zuwa da kishiyar wannan ma'anan, ka nemi ƙwace abu da ƙarfin tsiya, wanda su tun da kafirai ne sa iya haka nan. A wannan lokacin yana gargaɗin su, yana cewa dhaifi fala taqbahu, baki na ne kar ku kunyatar da ni. Shi kanshi bai san cewa ai mala'iku ba ne ba. Yana cewa haula ibnati in kuntum fa'ilin, haula ibnati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuna fi baiti alaysa minkum rajulun rashid. Cikin ku ba wani mai gargaɗi, ba mai hankali, ba kin tsatse da zai ji hankalin ku, yau menene wannan kuma? Amma tare da haka tunda sun ga kangaru ne suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Ai ka san ba ruwan mu da mata, me zaka ce sai ka nuna mana ga mata? Yau ina ruwan mu da mata mu kuwa? Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ka san me muke nufi, ka san me muka zo nema. Yana cikin damuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Ina ma a ce ina da ƙarfin fuskantar ku ne kadai, ina ma a ce ina da mabiya da za su taimaka mun mu yake ku. Awi ila rukunin shadid. Rukunin shadid shine ka samu wani gungu na mabiya Allah waɗanda za su tsaya maka wajen yada addinin Allah, ko da ƙarfi ko da dukiya ko da koma menene, sai da addini ya ci gaba. Rukunin shadid kenan irin wanda annabi Lut ya rasa. Awi ila rukunin shadid. Sai suka ce sun ga hankalinsa ya tashi, su mala'ikun suka ce ya Lutu inna rusul rabbik lan yasilu ilayk. Kale su mu manzanni ne ba mutane ba ne ba, ba za su iya kawowa gare ka ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib.
Sai in maza tare dangin gidanka da ire-irenka ka kwashe na ku tafi, amma banda matarka, matarka ko ta tafi za ta dawo. Bi kafa min al-layl, a wani yanki na dare, cikin duhun dare kasu kanka. Wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahad. Haka ya ɗauke mutanen suka asuba na yi kuma azaba su musu, aka dammara su, aka halakar da su. Anzarahum batasna fatamaru bil nur wa laqad rawaduhu an baytihi fatamasna ayunahum. Rawaduhu sun nemi sun lallashe shi dangane da ya ba su dama an zai yi game da bakinsa. Fatamasna ayunahum, sai muka makantar da ganin su, muka rufe idan su ta yadda ba sa gani. Waɗansu malamai suka ce a nan gurin famasna ayunahum, wato lokacin da aka so halakar da su sai da aka mayar da su makafi sannan azaba ta sauka. Waɗansu suka ce a ayunahum wato ba wai gaba ɗaya ne sai kasance ba wai makanta ba ce, kwa inda ma ramin idan yake babu, da dai sauran maganganu. Allah dai ya faɗa a jumlace, tafsili kuma Qur'ani da hadisi ba su faɗa ba. Fa zuqu azabi wa nuzur, ku dandana azabata kuma da sakamakon gargaɗin da ne muku. Wa laqad sabbahum bukratan, hakika ya zo musu da sassafe, safiya kalau, azabun wata irin azaba mustakar tabbatacciya wanda in ta zo ba ta rage kowa sai kowa ya mutu cikin ta. Fa zuqu azabi wa nuzur, ku dandani azabata da kuma gargaɗin da ne muku wanda kuka yi. Sai Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Hakika mun hore wannan alqur'ani domin wa'azi da wa'azantarwa, fa hal min mudakkir, sai akwai mai ɗaukan gargaɗi din da wa'azi. Sai ce mu
ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر.
Allah ce wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur, hakika masu gargaɗi sun zo wa iyalan gidan fir'auna. Ala fir'aun, iyalan gidan fir'aun. Anan ba a nufin matansa da 'ya'yansa kadai, ana nufin mabiyansa gaba ɗaya, talakawan kasarsa wanda suke kan addini irin nashi, masu gargaɗi sun zo musu. Idan aka ce mai gargaɗi ya zo wa iyalan gidan wane, to shi ma mai gidan yana ciki. Amma in ya zo masa da shi kadai ba lalle ba ne iyalan gidansa su ci. Da haka idan an ce alun nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi yana ciki. Ali Ibrahim, Ibrahim din na ciki. Ali Isma'il wannan yana ciki. Ali fulan wa ali fulan, to shi sahibul bait shi ma yana ciki, rabbul manzil din yana ciki. Amma kawai idan aka ce shi ba a ambaci iyalan gidansa ba lalle ba ne su a sa su a lissafi. Shi yasa aka ce laqad ja'a ala fir'auna nuzur. Kowa ko dai karanta kissoshin da suke a ayoyin da suke ƙunshi wannan sai ya samu magana ce ake da fir'auna, sauran mutanen ba ta sa baki sai a matsayin mabiya. Amma fir'auna shine jigon. Amma a madadin a ce mai gargaɗi ya zo wa fir'auna, to kila sai a ce sauran mutanen wannan gargaɗin bai shafe su ba. Amma iyalan fir'auna ma'ana shi da dukkan mutanen sa kenan. Wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha, sun karyata ayoyin mu gaba ɗayan su inji Allah. Fa akhadnahum, sai muka damke su, muka riƙe su, akhdha azizin, ruko na mabuwayi, muqtadir mai cikakken iko. Allah ce akuffarukum, an wayo za ga kafiran yau, tunda an ba su kissa, an tafi labarai masu yawa da suka wuce a baya cikin tarihi. Sai aka zo da aka ce akuffarukum khairun min ulaikum, yanzu kafiran ku na yau, kafiran ku na garin ku, kafiran ku na ƙasar ku, khairun su ne suka fi alheri min ulaikum saboda wadancan da aka ba su labari, ko su suka fi ƙarfi, ko su suka fi dabara, ko su suka fi sanin yadda za a kuma cewa Allah azaba ba za ta kama mutum ba. Wannan ne yanzu da muke tare da su, sun fi wadancan ne. Akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun, shin kafiran yau ko kuna da wata waraka ne, kun samu bara'a, an saukar da aya an ce banda ku a fushin Allah, banda ku a azabar Allah, fi zuburi, a cikin littattafan farko da suka wuce, kun samu wannan alƙawarin ne cewa banda ku kawai abin ya shafi adawa, samudawa, fir'auna da irama zatul ibad allati lam yukhlaq mislaha fil bilad, su kadai abin ya shafa banda ku. Am lakum bara'atun fi zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Allah ce am, wannan ba ana bar kenan, bari dai yaquluna su kafiran yau suna cewa nahnu jami'un, ai mu yan dangi ne, muna da yawa, ga kuɗi ga yawa, muntasir, mu kan masu cin nasara ne, yau wace azaba za a yi mana, ai mun fi ƙarfin ai mana azaba. Haka kafiran yau suka rinka faɗa. Sai Allah ce
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
wa yuwalluna.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Na.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر.
Ubangiji ta'ala ce sayuhu zamul jam'u, da sannu za a rinjayi wannan yawan nasu da suke tawa dawa da shi, wai walluna dubar, kuma su gudu su juya baya. An gane ko? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, a wani ɓangaren ma cikin Muslim. Lokacin da manzon Allah ya je yaƙin Badar, an yi masa wani tanti ƙarami, yana ciki yana addu'a kafin a fara yaki. Yana cewa ya Ubangiji, alkawalinka da kai mu, ya Ubangiji, wannan tawaga da na fito da su fa mu kenan, in an kashe mu yau babu sauran musulmi a ban kasa. Ya Ubangiji, alkawalinka, alkawalinka, kar ka saba min ya Ubangiji. Har mayafinsa ya faɗi kasa. Abubakar ya zo miyan masa ya ce ka faka munasharatuka rabbuk, ka faka munashadatuka rabbak, wato magiyar da kake wa Ubangijinka ya isa. A wata riwaya alhahta ala rabbik, ka ko nacewa Ubangiji yau ka bari zai ansa maka. Abubakar ya ce sai manzo Allah ya sauke hannunsa yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace za a rinjayi taron kafirai duk yawan su, wa yuwalluna dubur, sai sun juya baya sun gudu. Alkawarin Allah na nan, kawai mu ne za mu tsaya da imani yadda ake buƙata, amma duk yawan su ba za su nasara ba. Yanzu kafin a fara rikicin Afghanistan wani ya taɓa tsammanin za a yi awa 24 Amerika bata kamo Bin Laden, bata kamo, bata rusa Afghanistan ba, an kare. Ba wanda ya taɓa tsammanin awa 24. Kafirai da musulmai an yi ijma'i 24 hours Amerika ta riga ta gama da Afghanistan ta zama toka. Amma an zo an tasan wata biyu yaƙin da har yanzu mukaddamomin sa aka yi, ba wanda ya san yaushe zai kare. Domin dukkan wanda ya san menene Afghanistan, ya san tarihin shigar musulunci Afghanistan, ya san tarihin rikicin su da yadda suka gwagwarmaya da turan mulkin mallakan Ingila, dare ɗaya suka kashe wa Ingila sojoji 20,000 fa. Rasha kan ba wanda ya san hasarar da ta yi. To ya san cewa ba a banza ba Amerika ta tsaya daga sama take sauka ƙasa. Sai ta kai ta jefa gumagumai, su kashe jarirai, su kashe yara kanana, su kashe mata masu ciki, su kashe hannu ciki wanda an yi ɗauka yana ciki wata 2, su kashe, su dammara komai. Aklu yabis wal akhdar, al akhdar wal yabis, sun lalata danye da busasshe na komai da komai. Saboda mai ba za su iya saukowa kasa. Dan Rasha ta gargade su, Ingila ta gargade su, duk taron makaman sun san in sun shigo, sun shigo kabarin su kenan. To shine sai suka samu wannan taron Northern Alliance, suka turo su, suka zo suka yi hayaniyar da suka yi, suka yi abin da suka yi. Yanzu kuma Ingila ta fara kai sojojin ta, waye za ta kai, waye za ta kai? Komai na iya canjawa daga nan zuwa wani lokaci. Ba su san Afghanistan ba ne har yanzu. Wannan taron kawance kafin Taliban ta zo ba su suke yakar juna, sai da suka rushe 2 bisa 3 garin Kabul. Kan suna yakar juna akan Rabbani ne zai zama shugaba, ko a waye zai zama ministan tsaro, Ahmad Shah Mas'ud, a Gulbuddin Hekmatyar, a waye za a ba kaza. Su fa da kansu wannan yan Northern Alliance din fa, Taliban suka fito, ɗalibai ne fa samari, suka ce bari mu ladabtar da su mu ƙwace mulki. Suka kore su cikin shekara 2, sai da suka ƙwace 90% na ƙasar yana hannunsu. Har yanzu duk rigimar nan da ake da taron kawance na Amerika da waye, sun kama 30% na ƙasar ne kawai, 70% har yanzu yana kallon yana hannun ko 'yan Taliban ko mabiya Taliban. To a yanzu kuma abin da su ba su gane ba, su Afghanistan ka'ida su ba sa son shi bako, a ƙyale su su kansu da kansu. To yanzu shigar sojojin Amerika ko na Ingila da kansu na iya canjawa yaƙin salo. Ba su san rikicin ba ne ba, ba su san rikicin ba ne ba. Kawai dai abin da dai za a yi fata, Ubangiji ta'ala ya amintar da musulmai duk inda suke, ya ba su nasara duk inda suke. Kuma duk damar da Amerika take ya yan uwa ba wani abu ba ne ba, ta ga yadda musulunci ke ci gaba. Shi yasa sai aka nemi wani abu a makalawa musulmi, dan ta'adda, terrorism. Kawai ya zanto kalmar Islam abin nufinta a kamus din fassara fashin baki na Amerika terrorism shine musulunci. Duk wani musulmi da zai bar gemu ya riƙe aswaki yana azumin Litinin da Alhamis da kuma terrorist kenan, an nuna shi kenan, ya zama dan ta'adda kenan a kundin Amerika. To kuma duk wani abin da suka yi sai Allah ya kunyatar da zaton su, yadda suke so ba haka abin ke tafiya ba. Suna yaƙar Afghanistan, sun yi kaza kaza, suna jifan musulmi, suna ce musu kaza, sai zanto yanzu kuma ake musulunta a Amerika. Ƙididdigar su ta nuna yanzu Amerika, a cikin sojojin Amerika adadin musulmi soja 15,000. Adadin musulmi a cikin soja. A Pentagon ɗin akwai masallacin Juma'a yanzu. A Pentagon fa inda ake kulla tsiyar akwai masallacin Juma'a. To ka san wata guguwar canji ce ta taho, babu yadda aka iya da ita. Sayuhzamul jam'u. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi yafe mana. Sai yammacin gobe in Allah ya kai mu. Wasu dan yarinya lokacin da take yarinya.